Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zahara da kanun labarai.
Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta faɗa a yau Juma'a cewa adadin waɗanda suka mutu a yankin ya haura sama da mutane 26,000, yayin da mutum sama da 64,400 suka jikkata a cikin sama da watanni 3 na yaƙin Isra'ila da Hamas. Sashen kasuwanci da cinikayya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa ana fuskantar tarnaƙi a harkokin kasuwancin duniya sakamakon hare-hare da ake kaiwa a Bahar Maliya da yaƙin Ukraine da kuma ƙarancin ruwa da ke cikin mashigar ruwan Panama.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa 'yan bindiga na ci gaba da gallaza ma mutane a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Sun tare mota ta taso daga Dan Kurmi zuwa Dan Umar, sun halbe ta, sun kashe mutum shidda, sun kwashe wa'yansu. Ba mu da shiga yankin Dan Umaru. Haka shekaran jiya suka samu bawan Allah suka yi kashin gilla shada ɗin tumɓurku.
Za kuma a ji cewa hukumar alhazan Ghana ta ce bata ƙara kuɗin hajjin bana ba, amma a yi hankali da 'yan damfara.
A lura kuma a nisanci masu kasuwanci wai za su yi su taimaka ma manyatan haji bana, za su karɓi wasu kudade wurin su ya so su ya samu su visa su je kasan Saudiya su yi aikin haji. Ko ya san cewa visan one year daban ne da visan haji.
Kamar yadda muka yi bayani a baya, yau a maimakon shirin Duniyar Amurka wanda ya koma yanar gizo, muna tafa da shirin Da Ɗan Gari Akan Ci Gari wanda yau zai je zangon tuta a Ghana. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta faɗa a yau Juma'a cewa adadin waɗanda suka mutu a yankin ya haura sama da mutum 26,000, yayin da mutum sama da 64,400 suka jikkata a cikin sama da watanni 3 na yaƙin Isra'ila da Hamas. Ma'aikatar ta faɗa da sanyin safiyar yau Juma'a cewa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata an kashe Falasɗinawa 183 a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa, yayin da wasu 377 suka jikkata. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan harin da aka kai a ranar Alhamis wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 20 tare da kuma jikkata wasu 150 a da'irar birnin Gaza, yayin da Falasɗinawa ke jiran kayayyakin jin ƙai, a cewar jami'an kiwon lafiya na Hamas. Har ila yau a tsakiyar Gazan, jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce wani hari da jirgin saman Isra'ila suka kai da daddare a wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nusrat ya kashe mutane shida. A ranar 7 ga watan Oktoban bara wannan fada ya barke bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari a cikin Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 1,200. Sashen kasuwanci da cinikayya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a jiya Alhamis cewa ana fuskantar tarnaƙi a harkokin kasuwancin duniya sakamakon hare-hare da ake kaiwa a Bahar Maliya da yaƙin Ukraine da kuma ƙarancin ruwa da ke mashigar ruwan Panama. Jan Hoffman, ƙwararre a fannin kasuwanci da cinikayya a hukumar da aka fi sani da UNCTAD, ya yi gargaɗi a ranar Alhamis cewa farashin jigilar kayayyaki ya riga ya yi tashin gwauron zabi, kuma ana fama da matsalar makamashi da abinci, lamarin da ke ƙara haɗarin hauhawar farashin kayayyaki. Hoffman ya ƙara da cewa tun lokacin da 'yan tawayen Houthi na Yaman suka fara kai hare-hare a kan jiragen ruwa a Bahar Maliya a watan Nuwamba, manyan 'yan kasuwa a harkar sufurin jiragen ruwa suka dakatar da amfani da mashigar Suez na ƙasar Masar na wani ɗan lokaci. Zirga-zirgar jiragen ruwa a muhimman hanyar ruwa wadda ta hada da Bahar Rum zuwa Bahar Maliya ta ga gagarumar raguwar kasuwanci da kashi 42 a cikin watanni 2n da suka gabata, a cewar Hoffman.
To, an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensa ba babbaka a jihohin Zamfara da Kebbi. Muhammad Nasir, gare ka.
Murnar da ake ta samun sauƙin matsalar tsaro na ci gaba da fuskantar cikas, domin har yanzu jama'ar wasu garuruwa da ƙauyuka suna cikin tsaka mai wuya saboda ayyukan na 'yan bindiga. Abin da ke nuna hakan shine wani hari da 'yan bindigar suka kai akan wasu 'yan kasuwa da ke zirga-zirgar kasuwanci tsakanin ƙauyukan da suka hada jihohin Kebbi da Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban karamar hukumar mulkin Danko Wasagu ta jihar Kebbi, Hussaini Aliyu, da yake tabbatar da faruwar lamarin, ya bayyana cewa.
Dama saboda zaman lahiyar da aka samu wannan yanki namu, a mutanen Zamfara da ke zuwa wata kasuwa da ake ce ma kasuwar Ɗan Kurmi, babbar kasuwa ce. To mutanen mahi yawanci an ka Ɗaki Takwas da Gusau da sauransu sun kwammace masu zagayo su biyo wannan hanya tamu ta Ɗan Umaru, su haɗo Bena, su zo Riɓa, su zo Ɗaki Takwas, wasu su koma garuruwansu. Ƙarfe 5 muka samu rahoton cewa barayin sun tare su daidai kusan boda da mu da Zamfara, sun hito kenan bayan sun ci kasuwa. To sun buɗe masu wuta. Unfortunately dai direban da yaron shi, wanda mutumin Mahwara ne, yaron shi kuma ɗan Maradun ne, kwanansu suka ƙare.
Su ma jama'ar garin Dan Umaru da ke kusa da inda harin ya auku a cikin karamar hukumar mulkin Danko Wasagu sun ce matsalar rashin tsaro ta jima tana hana su bacci da idanu biyu rufe, kamar yadda Alhaji Sani Dan Umaru ke cewa.
La'asar ɗan ƙarfe 4:30 sun tare mota ta taso daga Ɗan Kurmi zuwa Ɗan Umar, sun halbe ta, sun kashe mutum shidda, sun kwashe wa'yansu. Ba mu da shiga yankin Ɗan Umaru. Haka shekaran jiya suka samu wa'yansu bayan Allah suka yi kashin gilla shada ɗin Tumɓurku duk yankin Ɗan Umaru. Kullum yadda muka ga dare haka muke ganin rana. Mun san kai gwamna mai adalci ne, don Allah don Annabi ka taimaka mana. Muna cikin halin wulakanci. Bayan Allah ga sun yi aiko takarda, sun yi me, sun ce dole sai mun sulhu, mu kuma wallahi mun ce ba mi.
Shi ma shugaban ƙungiyar banga na mazaɓata Dan Umaru ya ce sun shayin aron gama da barayi saboda yadda suke addabar jama'a a garuruwan da ke yankin.
Wato ni ne shugaba na Vigilante Ɗan Umaru Ward. Shekaran jiya ma mun yi wani artabu da su tsakaninmu da Shadaɗin Tumburku, da yake Shadaɗin Tumburku yankin Ɗan Umaru ce. Sannan wallahi mun dai iya ƙoƙarin mu akai, amma sun kashe muna mutane kuma sun kwashi dukiyoyin mu, domin yanzu babu shanu, sun koma awakin gari suke kwasa. Don Allah don Annabi, gwamnatin mu ta Kebbi, tunda mai adalci te, ta dubi halin da muke ciki, saboda Allah da Annabi ta taimaka muna.
To ko me mahukunta ke yi a halin yanzu? Shugaban karamar hukumar mulkin Danko Wasagu yana mai cewa.
Yanzu haka mai girma gwamna ya ba da umarnin security agencies da ke wannan yanki su ɗauki dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka domin ita ma wannan hanya a ga an yi securing ɗinta kamar yadda aka yi sauran hanyoyi, irin kamar tsakanin Bena zuwa Kwatankwaro zuwa Bangi cikin Niger State, wanda wannan ɗaukan matakin da aka yi na deployment wurin ya zauna lafiya.
Kawo zuwa hada wannan rahoto da na kira kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi domin tabbatar da wannan lamarin, sai dai bai ɗauki kiran da na yi masa ba. Matsalar rashin tsaro a Najeriya dai tana kwan gaba kwan baya, domin ko an ga sauƙi sai ta sake dawowa, yayin da mahukunta ko da yaushe kalamansu su ne suna ƙoƙari, amma dai matsalar ta ƙi tafiya baki ɗaya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala rangadin da ya yi a Afirka a ranar Alhamis. Yana mai cewa Amurka na neman ƙarin haɗin kai da kuma makoma mai kyau da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya a nahiyar, ciki har da Angola. A babban birnin Angola, Blinken ya yi nazari kan aikin da ya ce ya yi sauri fiye da yadda ake tsammani a kan doguwar hanyar jirgin ƙasa da aka yi wa lakabi da Lobito Corridor, wadda ta haɗa ƙasar da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Zambia. Terry McCauley mai sharhi ne kuma jami'i a cibiyar nazarin sha'anin zaman lafiya ta US Institute of Peace.
The U.S. is investing significantly in Angola. The Lobito Corridor project, which will link Angola to DRC and Zambia, is the largest U.S.
Ya ce Amurka na zuba hannun jari sosai a Angola.
public investment in Africa in decades.
Wannan aikin Lobito Corridor, wanda zai hada Angola da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Zambia, shine aikin zuba hannun jari mafi girma da Amurka ta yi a nahiyar Afirka cikin gwamman shekaru.
And I think that's a signal that the U.S. wants to be engaged and a strong partner.
Makoli ya kara da cewa aikin na daga cikin manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa da Amurka take yi a nahiyar, inda China ta daɗe tana gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan ƙasar Ghana muka dosa, inda hukumar alhazan ƙasar ta ce shirin aikin hajin bana na kankama kuma bata ƙara kuɗin hajin bana ba. To amma fa a kula da mayaudara wajen biyan kuɗin. Idris Abdallah, gare ka.
Shugaban hukumar alhazai ta Ghana, Alhaji Ben Abdallah Banda, a wani taron manema labarai ya bayyana cewa duk da ƙarin kuɗaɗe da aka samu na gudanar da aikin hajji a ƙasar Saudiya a bana, hukumar alhazan Ghana bayan ta yi nazari sosai ta ce za ta cika alkawarin da ta ɗauka na ƙin ƙarin kuɗin hajjin bana. Alhaji Banda ya ce har yanzu kuɗin hajjin bana bai sauya ba, maniyata za su biya CD 75,000, wanda ya daidai da dalar Amurka 6,250.
Wancan shekara price Hajj da muka gabatar a cikin dollars shi $6,500 ne, a cikin cedis shi 75,000 Ghana cedis ne. Amma mun yi alkawali cewa in dollar nan ta je sama, value of the cedi nan in ta zo kasa ma, ba abin da za mu kara kuɗi koko price Hajj wa wanga shekara ba, domin mu yi mu cika alkawalinmu. Price Hajj na wanga shekara 75,000 Ghana cedis ne. Ya kamata wanda suke da niyya su yi Hajj wanga shekara fara biyan kuɗin su ba ejentocin da muke da su. In ba son biya kuɗin su ba ejentocin nan, sun iya biya kuɗin a cikin asusu Ghana Hajj Board. Bayan wannan kuma, Ghana Hajj Board muna da wani platform. In kana son ka yi amfani da wannan platform, za ka iya ka yi amfani da wannan platform in kana cikin ofisinka, in kana cikin gidanka, ko in kana cikin dakinka. In baka son ka yi tafiya ka je bank, ka iya ka yi amfani da wannan platform shi ka biya kuɗin ka sa cikin asusu.
Alhaji Bande ya ce kuɗin na kunshe ne da farashin biza, kuɗin jirgi daga Ghana zuwa Saudiya da dawowa, da sufuri daga Madina zuwa Makka, Makka zuwa Mashair, Mina da Arfa, da kuɗin otal da ciyarwa a can na wata ɗaya da sauransu. Ya ce za a rufe amsar kuɗaɗen maniyyata daga ranar 15 ga watan Maris 2024. Babban sakataren hukumar, Alhaji Faruk Hamza, ya yi kira ga maniyyata da kada su biya kuɗaɗensu ga wasu ejentoci da hukumar bata amince da su ba.
A lura kuma a nisanci masu kasuwanci wai za su yi su taimaka ma manyatan haji bana, za su karɓi wasu kudade wurin su ya su ya samu su visa su je kasan Saudiya su yi aikin haji. Ko ya san cewa vizan one year daban ne da vizan haji. Cikin kasanmu na Ghana, Ghana Hajj Board ne kawai gwamnatin Ghana da kuma gwamnatin Saudiya suka amince aka ba mu wannan mulki mu yi aiki na hajj. So kowa da ke da niyyar zuwa Saudiya da niyyar haji, dai tare da Ghana Hajj Board.
Shugaban ejentojin hajji na Ghana, Alhaji Alhassan, ya jaddada muhimmancin kin biyan kuɗaɗe ga ejen da hukumar bata aminta da su ba.
Wayannan visosi an yi shi ne kan umra da business and the tourism. To amma yawancin su kaga su wayannan suna da wasu backdoor agents da suke advice, ka karɓi ka yi haka, ka je Madina, ka zo daga Madina sai ka je ka fita Saudi, ka shigo, ka stay, ka yi aikin haji. Akwai dabaran da mun iya, amma ba a bayyane ba, ba mu iya mu, saboda bara mun yi wannan magana sai suka bi ta ɓangaren haka abin ga. To amma banan gamu da Saudi muna da girgemiyan da yake tsakanin mu game da waɗanda za su yi wannan aiki na, amma banan ga dai insha Allah an magance.
Hukumar alhazai na Ghana ta kara da cewa kamar shekarar da ta gabata, hotel ɗin Ghana na kusa da masallaci ne a Madina, kuma a Makka akwai bas-bas za su yi jigilar alhazai zuwa harami kyauta. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya kawo mu lokaci ya kawo mu a cikin wani sabon shirin na Da Ɗan Gari. Wadda shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin Marhaba Muryar Alhairi a nan birnin Accra da Muryar Amurka. Ai saurari lafiya.
Jama'a masu saurare, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Ɗan Gari tsakanin Marhaba da Muryar Amurka.
Sunana Fatimatu Zakiya,